PSG ta sanar da cewa za a yi wa Neymar tiyata, kuma ɗan wasan gaban na Brazil zai yi jinyar kusan watanni 3 zuwa 4. Kawo yanzu ɗan wasa Neymar ya samu rauni guda 17 tun bayan zuwansa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG a shekarar 2017 a cikin shekaru 5. Haka zalika, an bayyana cewa irin wannan raunin Neymar ya same shi guda shida ne a idon sawun ƙafarsa ta dama. Wani labari ya bayyana cewa Newcastle United na da ƙwarin gwiwar cimma sabuwar yarjejeniya da ɗan wasan tsakiyarta mai shekaru 25, wato Bruno Guimaraes, domin ci gaba da zaman ɗan ƙasar Brazil ɗin na tsawon lokaci a kulob ɗin, kamar yadda jaridar Football Insider ta bayyana. A nan kuma an bayyana cewa Manchester United na sha'awar dawo da ɗan wasan gaba na Roma Tammy Abraham zuwa gasar Premier League, amma za a iya ganin burin nasu ya ruguje saboda batun sake siyan ɗan wasan da tsohuwar ƙungiyarsa ta Chelsea ta yi. A wani bayaninsa a gaban manema labarai, Victor Osimhen ya bayyana cewa yana aiki tuƙuru domin ganin ya cimma burinsa na buga gasar Premier League ta ƙasar Ingila wata rana. Osimhen ya ƙara da cewa, "Wannan burina ne, kuma ina son ci gaba da nuna hazaƙa domin ci gaban hakan." Osimhen ya ƙara da cewa gasar Serie A tana ɗaya daga cikin manyan gasanni guda biyar a duniya, kuma gasar abar mamaki ce a gare ni. A nan kuma, Lionel Messi ya bayyana cewa, "Ina ganin duk rayuwata ta kasance a haka, yin aiki tuƙuru, ƙoƙari da sha'awar kowace rana don zama mafi kyau. Na isa wani sabon kulab da nufin lashe gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai tare da PSG." Lionel Messi ya ƙara da cewa, "Ina jin daɗi a PSG, shekarata ta farko, na nazarci abubuwa da yawa don samun daidaito a birnin Paris, amma yanzu ina jin daɗi tare da sha'awar jin daɗin kulab ɗin da kuma cikin birnin. Ina jin daɗin komai yanzu," in ji Messi. "A wannan kakar wasan na fara ta daban da tsananin sha'awar buga wasanni." A wata tattaunawa da ya yi, ɗan wasan gaba Joao Felix an masa tambaya game da ko yana son ya ci gaba da zama a Chelsea ko kuma a'a a nan gaba. Sai ɗan wasan ya ce, "Ba wanda ya sani, Chelsea abar mamaki ce a gare ni, na yi farin cikin kasancewa ta a nan lokacin da na bar Atletico Madrid. Hakan yana da kyau a gare ni da kuma su. Wannan ita ce cikakkiyar yarjejeniya don gwada wani abu daban a wani guri. Ina matuƙar farin cikin taka leda a nan Chelsea." A wani jawabi da ya yi, ya bayyana cewa N'Golo Kante ya koma ɗauka horo, amma bai shirya dawowa buga wasanni ba tukunna, kamar yadda kocin kulob ɗin Chelsea wato Graham Potter ya faɗi. Ya ƙara da cewa wannan abu ne mai sarƙaƙiya saboda N'Golo ya daɗe yana jinyar rauni. Ta a hankali a hankali za mu dawo da shi cikin fili domin buga wasan ƙwallon ƙafa matakin farko. Ya ƙara da cewa ba zai iya shiga cikin wasa kai tsaye na tsawon mintuna 90 ba nan ba da jimawa ba, kamar yadda kocin ya bayyana wa manema labarai. An bayyana cewa kwantiragin Angel Di Maria zai ƙare ne a watan Yuni tare da Juventus. Sai dai daraktan Juventus ɗin Calvo ya ce Di Maria jagora ne a cikin ɗakin sanya tufafin kulob ɗin, inda ya ƙara da cewa, "Muna son mu ci gaba da riƙe Di Maria a kulob ɗinmu. Muna magana da wakilansa, muna tattaunawa mai kyau, muna da ƙwarin gwiwa cewa zakaran na duniya zai zauna a nan," kamar yadda daraktan ya bayyana. A wani jawabi da ya yi, kocin Manchester City Pep Guardiola ya bayyana cewa idan ƙungiyarsa ta tsallake zuwa ga samun tikitin buga gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai kakar wasa mai zuwa, zai je gidan cin abinci mafi kyau a birnin Manchester kuma ya ci abincin dare mafi kyau, saboda shi ne mafi kyawun abin da zai iya baiwa kulob ɗin. Guardiola ya ƙara da cewa kasancewa a cikin buga gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai yana da matuƙar mahimmanci wasu lokutan fiye da lashe ma gasar Premier League ɗin na ƙasar Ingila, in ji Guardiola. Wani rahoto ya tabbatar da cewa ɗan wasan tsakiya na Celta Vigo Gabri Veiga ya samu zawarcin ƙungiyoyin Manchester United, Arsenal har ma da Newcastle United. Kuma rahoton ya bayyana cewa Euro miliyan 40 ne dai za a biya Celta Vigo domin ta sallamar da shi, kamar yadda Matthew Morato ya bayyana. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na son sauraron tayin ɗan wasanta Kieran Tierney a ƙarshen kakar wasa ta bana, tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United na zawarcinsa akan fam miliyan 30 tare da ƙari, kamar yadda jaridun Telegraph da Times suka bayyana. Wani rahoto ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na son siyar da 'yan wasanta kamar haka: Domin samun damar tara kuɗi domin sake siyan sabbin 'yan wasa a ƙarshen kakar wasa ta bana, wanda suka haɗa da Harry Maguire, Anthony Martial, Scott McTominay, Dean Henderson, Alex Telles da Eric Bailly, in ji jaridar 90 Min. A nan kuma, an bayyana cewa kocin Manchester City Pep Guardiola da ɗan wasan gaban ƙungiyar Erling Haaland suna matsawa kan zawarcin Manchester City don siyan Jude Bellingham a wannan bazarar. Ko yaya, tseren siyan ɗan wasan tsakiyar wanda aka kimanta a kan darajar Euro miliyan 150 a buɗe take. Amma rahoton ya ƙara da cewa ƙungiyoyin Liverpool, Chelsea da Real Madrid su ma suna cikin zawarcin matashin ɗan wasan na Ingila, kamar yadda jaridar Relevo ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na son ɗauko ɗan wasan gaba Borussia Mönchengladbach Marcus Thuram idan kwantiraginsa ya ƙare da kulob ɗin a bazara, kamar yadda jaridar Features ta bayyana. A nan kuma, an bayyana ɗan wasa Victor Osimhen ya lashe mafi kyawun ɗan wasan waje a gasar Serie A ta ƙasar Italiya na shekarar 2022. Matashin ɗan wasan na Najeriya ya taimaka Napoli a bara, inda ya dinga zira ƙwallo mako bayan mako. Ɗan wasan na gaba shine ɗan wasan da ya fi kowane ɗan wasa zira ƙwallaye a gasar Serie A ta ƙasar Italiya, inda ya zira ƙwallaye 19 kawo yanzu, kuma yana kan hanyarsa ta taimaka Napoli gun lashe gasar Serie A ta farko a karo na uku a tarihi. Wani rahoto ya tabbatar da cewa ma'aikatan lafiya za su tantance lafiyar ɗan wasan tsakiyar Casemiro kafin wasan da Manchester United za ta yi da Real Betis a ranar Alhamis a gasar cin kofin Europa, bayan da ɗan wasan ya ji rauni a karawar da suka sha kashi a hannun Liverpool a gasar Premier wannan makon. A nan kuma, an naɗa alƙalin wasa ɗan ƙasar Italiya Daniel Orsato a matsayin alƙalin wasan da zai jagoranci wasan gasar cin kofin zakarin nahiyar Turai tsakanin ƙungiyoyin Paris Saint-Germain da Bayern Munich a ranar Laraba. Wani rahoto ya bayyana cewa Lionel Messi ɗan wasan PSG bai taɓa yin rashin nasara a duk wasan da alƙalin wasan Orsato ya jagoranta ba a tarihi. Wani rahoto ya bayyana cewa Carlo Ancelotti zai fuskanci matsin lamba, kuma ya san da cewa za a iya korarsa idan har ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta gaza lashe kofi koda guda a kakar wasa ta bana. Wani labari ya bayyana cewa Chelsea ta bi sahun Real Madrid wajen zawarcin ɗan wasan gaba Dusan Vlahovic na Juventus. A cewar Insider Football, Chelsea na sanya ido kan halin da ɗan wasan yake ciki saboda suna son siyan shi a farkon kakar wasa mai zuwa. A nan kuma, a cewar jaridar Football Insider, Arsenal ita ce ƙungiya ta baya-bayan nan da suka shiga neman ɗan wasan tsakiya na Brighton, Alexis Mac Allister, a ƙarshen kakar wasa ta bana. Tauraron ɗan wasan na Brighton zai kasance a cikin jerin 'yan wasan da ake tsammanin za a buƙace su idan aka buɗe kasuwar da sayar da 'yan wasa ta bazara. Kuma an bayyana cewa ƙungiyoyi kamar Chelsea, Manchester City da Man United har ma da Liverpool suna cikin waɗanda ke zawarcinsa. An bayyana cewa kwantiragin Mac Allister na yanzu a Brighton zai ƙare ne a shekarar 2025. A wata tattaunawa da ya da manema labarai, Pedri, ɗan wasan tsakiya na Barcelona, ya bayyana cewa taimakawa iyalinsa shine babban abin da ya sa shi farin ciki a rayuwarsa, inda ya ƙara da cewa, "Iyayena sun san da cewa kuɗin da nake samu yanzu, idan na samu ma nasu ne."